Sister ce ta yi cikin shege. Reverend sister, wato malama ce a cikin coci, sai ta yi cikin shege. Da ta yi cikin shege, ta rasa idda za ta je a zubar mata, domin ko ina an santa mai wa'azi ce, tana fitowa gidan talbijin, gidajen rediyoyi da takardu ana buga ta tana wa'azi. To ina za ta je a zubar mata da ciki, kuma ba ta da miji? Saboda mai ta zauna kisisiya ce, ibada kawai take da wa'azi. To ina ciki ya shiga? A ruwa ta sha ko yaya aka yi? Sai ta ƙarya da ta ga ciki ya fara girma cewa za ta shiga ibadar da ba za ta fito ba sai bayan watanni. Sai ta shiga gida, sai ta kulla kanta, ba a ganinta, sai dai a kawo mata ko menene, amma ba a samun ganinta. Ashe ciki yana na yana ƙara girma, ta rasa yadda za ta yi. Ran nan sai ta wata hikima, bari ta fito da wuƙa ta daɓa wa cikinta ta kashe kanta. Yayin da ta ga wani Bahaushe ya kusanto, sai ta rungume shi. Abin da ya faru kenan. Kawai sai ta fito, daga ita sai doguwar riga, da sharɓeɓiyar wuƙa, sai ta luma wa cikinta. Akwai irin masu gungura ruwa, masu garuwa, sai kawai sai ta same shi, sai ta rungume shi. Shi kuma da ya faru, ya hangi mace ga tsohon ciki, ga wuƙa an luma mata a tsakiyar ciki, sai ya taho da gudu kawo ɗauki. Yana zuwa sai ta rungume shi. Kiristoci na tahowa, tana ihu, sai tana nuna shi, tana nuna shi, tana nuna shi, sai ta cika. Sai suka buge shi, sai suka kashe. Kun ga mahallin shahid, ba su yi ne ba, ba su yi bincike ba. Da suka kashe shi, sai suka shiga cikin gari suka yi ta kashe musulmi, suna ƙona masallatai. To me ya faru? Duk da hankali ya kwanta, aka tafi ita aka kai ta mortuary, saboda babban malama ce, ana ta shirye-shiryen za a yi mata special burial ceremony, kuma shahidiya ce, ta yi shahada, musulmi ya kashe ta. Sai likitan da take hannun shi asibiti sai faɗaka ai tana da ciki. To sai hankalinsu ya tashi, me ya faru? Tana da ciki? E, ba ta da miji, yaya aka yi haka? Aka auna, aka gano wannan ciki kimanin wata kaza ne, ya girma. To sai aka matsa bincike tsakanin masu aiki a cikin gidanta. To sai labarai suka fara fitowa, ai wane na zuwa tana kwana da shi, ai wane na zuwa tana kwana da shi. Su da kansu sun fahimci cewa tana da ciki. To da aka zauna zama na dattawa, yanzu an gama tashin hankali, kwamiti zai yi bincike, sai aka tabbatar cewa matan nan ciki ne da ita. To daga nan ne sai labarai suka fara fitowa. Ƙarshe dai sai Allah ya fitar da wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuna, sai al'amari ya bayyana. Sai Kiristocin Numan hankalinsu ya tashi, suka yi tsuwu haka, sai suka zama wararrun dangi a cikin Kiristocin Adamawa. Sai zama Kiristocin Adamawa suka zo suna kyamarsu. Menene mahallin shahid a nan? Akan kare wata fasikar kafira mazinaciya an yi rikici da sunan addini. Yanzu haka yake faruwa, kuma musulmi in ba ku bincike ba. Wata rana ina tashar motar Huntuwa, kawai musulmi ne yaro, kawai sai wata arniya rashin kunya. Wallahi ina tsaye jikin bus ina gani, sai mata rashin kunya. Da ya mata rashin kunya, ita tana cikin mota, sai ta leƙo, "Ni kake zage?" Ce, "Ke ɗin arniyar banza, arniyar wofi." Sai ta ce, "Baka san darajar uwarka ba, don haka kake zagi na." Sai ci gaba da zaginta. Da ta fito ta kanshi ta danƙe shi, sai fara la ilaha illallah. Sai na ce, "Gwafa ubanka." Na ce, "Mu za ka yaudara?" Ko kun fahimta jama'a? Yanzu la ilaha illallah, musulmi ku taho, ga arniya za ta kashe wa musulmi, amma wallahi shi ya tsogale ta. Kuma har da ta kamo shi ɗin nan fa bata fara mushi wani abu ba, ta danko shi ne kawai ya fara la ilaha illallah. Yanzu a nan menene? Ya ga wani ustazu dan jihadi da ɗagaggen wando da gemu, sai ya buge arniyan nan, sai a ce an yi rikicin addini. Yanzu wannan rikicin addini ne? Don haka musulmi ku rinka bincike, in ba haka ba sai wautar ku ta bayyana in bincike tabbata. Duk abin da za ka yi ka rinka bincike. Me yasa rikicin kwanaki da ya taso a garin nan, yan jaridu ba yadda ba su yi sa baki, na ce ban san abin da ya faru ba, ba zan iya magana ba. Rikicin hijabi har yau ban ce komai ba, don ban san me ya faru ba.
Duk wanda zai faɗa a takarda zai nuna mini, ni ko bana irin wannan. A da sai na je na yi kaza, na yi kaza, to ban samu lokacin da zan je in yi bincike ba. In zo in faɗi magana, in zo in zama wawa. Ba in zama wawa a wurinka ko a wurin wane ba, a wurin Allah tukuna. Aka ce su malam wane da su malam wane sun